Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna da honorable member, wato ɗan majalisa daga majalisar dokoki ta jihar Adamawa, wato Honorable PM Makondo, ɗan majalisa ne mai wakiltar mazaɓar Numan a majalisar jiha. Honorable, barka da shigowa.
Na gode.
Ka na ɗan siyasa, ba zan barka ba sai ka ɗan mana kalamai na siyasa, ko da ɗaya ne zuwa biyu. Gashi ana fuskantar zaɓe ko zaɓuɓɓuka na shekarar 2027 da ke tafe, amma ana ta ganin gwamnoni suna canza sauya sheka daga wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya. A matsayinka na ɗan siyasa, me ake hange da siyasa zaɓen shekarar 2027 ne, menene zai iya kasancewa?
Gaskiya, idan ka ga abu yana motsi a daji, to yana neman hanya ne. So duk wani wanda kake ga yana canja sheka, yana wani jujjuya, na duka hanya kowa yake nema.
Wato mafita ake nema.
Mafita, mafita ne. Yau bari in gaya maka, a siyasa, ka san kowa ya san area of strength nashi da area of weakness nashi, ya san inda karfinsa da inda gazawansa.
Karfinsa,
In ya san cewa in yau nan muna takara da kai, na san cewa kafi ni ƙarfi, kafi ni capacity, kafi ni makaranta, kafi ni komai, ni yanzu zan gudu. In ni Krista ne, kai musulmi ne, zan je samu yan na Krista, sai in ce, to wannan fa sun je sun kawo mini wani wanda dama ma baya da capacity, amma wai don ni Krista ana nema a taka hakina. Wannan suna so su kawo mana magana addini ko kuma kabilanci ko ɓangaranci, sai a shigo. Ya gaza ne fa, amma zai nemi, yanzu yana neman abokanai fada. So shi yasa kake ga wayansu suna haka dama, wayansu suna hagu. Kowa in ya je zo na, in ya ga zaman bai yi mishi ba, zai ji kai Eh, zai sake haka kuma in ya duba, in ya ga zaman bai yi mishi ba.
Me mafita?
So kowa yana neman inda zai samu daidai da shi.
Na'am. To a ƙarshe, me kiran ka ga waɗannan ɓangarori duka biyu, musulmai da kirista da ma wanda ba su da addini, tun da yanzu an farga an gane cewa da yawa daga cikin 'yan siyasa masu irin wannan ɗabi'ar bukatan su su haddasa husuma ne saboda wani ci gaban su, ba wai don ci gaban al'umma ba? Me kiran ka ga al'umma da su fahimci haka?
Ai shi yasa na ce maka ka buga waya ka tambaya ka ce waye Makondo, za ba ka labari. Ka san wani abu, Hausa suka ce yabon kai jahilci. Amma a duk Adamawa, a duk Adamawa, wannan na fada maka, a duk Adamawa babu wanda ya riƙe musulmi da Krista kama Makondo. Ko wannan kan Allah ne ya bani.
Masha Allah.
Ba ƙarfi na ba, Allah ne ya bani.
Ba bambancin.
Ah, Allah su ne wannan kam a wuri na kam. Ah, wannan ka ya zama tarihi.
Masha Allah.
Ka je ka ga yanda na gyara tafiya, babu magana wai wannan musulmi, babu magana wai wannan Krista. Yanzu muna mu za mu gyara mu ne, mu ga me za mu yi mu samu, mu ga me za mu yi mu taimaka wa juna, mu ga me kowa zai samu, ya kan rabon kowa, ga naka da wannan gefe ga nashi, wannan gefe ga nashi. A wannan kuma Makondo ai award kata ni ne na samu award a wuri, ni Krista ne, amma musulmi Fitiyanu Islam sun kira ni sun bani award, mutanen Izala sun kira ni sun bani award, mutanen Abuja suna taso su zo su ga waye Makondo nan. So Makondo ya wuce yadda kake daga nan fa. To na zo na karɓa award a Gombe nan.
Masha Allah.
Sabon yanda na riƙe Wajawa a wurina, a constituency na, Bala Waja ya kira ni ya bani, ni ne tallafin Waja.
Masha Allah, kana da sarauta.
Ah, ba.
Amma dai kai ba bako.
Wannan matuguna na so mutane da yawa suna ta mamaki, sun ce, "Ah, kai ba dan Gombe ba, an kira ka Gombe an jan baka award." Na ce ai ba ku sani ba, shukin da na yi ne suka ji.
Girba.
Ai ni ba na fada, shi yasa na ce kai ka je ka bincika, kai da kanka zaka kawo rahoto.
Masha Allah.
So ba na fada, in na fada kamar na yabi kaina ne.
Masha Allah.
Eh.
A to masu kallo, tattaunawa mu kenan da Honorable PM Makondo, Kuma ɗan majalisa ɗaya tilo, kamar da ya ce, wanda ya riƙi wato Musulmai da Kirista da ma wanda ba su da addini daga suka fito daga wannan mazaɓa tashi ta Numan, wato a jihar Adamawa. Kuma muna fata za ku ci gaba da bibiyan mu. Ya Allah, wata rana mu ziyarci PM Makondo, mu kawo muku labaran da al'ummar yankinsa za su ce akan shi. Dan kare da muna godiya.
Na gode.
To, masha Allah.
Assalamu alaikum. Yawa.